Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan hanyoyi da za ki yi amfani da su wanda suke fama da matsalar moles. Akwai wasu abubuwa a jiki da ake cewa mole, moles, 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 a fuska ne suke fitowa ‘yan ƙanana, ko kuma in ce da ɗan girman su wani lokacin suke fitowa. Su ba tusan jaki ba, su ba alamar fata ba, to suna ɗan fitowa. To in mutum ya searching a Google ko kuma mai shi ya san wannan shine moles, to ga yanda hanyar da zai bi ya magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasar jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da wannan matsalar moles ɗin, yadda za a yi shine za a samu baking soda, baking soda, baking powder. Duka ɗaya ne, baking soda, baking powder. Hodar cincin ake cewa fa ko da Hausa baking powder ko baking soda. Baking powder sai castor oil, man gero, amma kar a nemi ɗan Najeriya, a nemi ɗan waje. Kar a nemi wanda ake yi da Najeriya, wanda ake yi ɗan Najeriya yawanci wasu ma ba sa iya saboda wari yake yi. Shi kwalin shi ma kaɗai warin sigari yake yi, amma kuma ɗan wajen yana da kyau, za ku gan shi kuma ku ji har da ke suna sa flavor yana ƙamshi. To waɗannan abubuwan guda biyu, aka samu baking powder ko baking soda, sai a samu man gero, sai a gauraya ta yadda ba za ta yi ruwa ba sosai. Sai mutum ya ɗauka yana shafawa a daidai gurin da wannan abin yake. In ka shafa sai ka bar shi minti 30 ko kuma da daddare a shafa, da safe a wanke. To in Allah ya yarda, in dai ana wannan akai akai, ana yi ana yi, to za a wayi gari wannan moles ɗin sun tafi kenan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.